Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A yau a cikin shirin namu na Da Na Gaba, maudu'in mu na yau shine bambanci tsakanin ƙungiyoyin sa kai da gwamnati. Kuma a cikin shirin namu na yau muna tare da wato Comrade Yahaya Lugga. Comrade Yahaya Lugga ɗan ƙungiyar nan ce mai suna Katsina Peace and Development Organization, wato da Hausa ƙungiya ce mai fafutukar kawo zaman lafiya da ci gaban al'umma mai ɗorewa. Comrade Yahaya, barka da shigowa wannan fili.
Barka ka dai, na gode.
Ba tare da lokaci ba, bata lokaci ba, kaji ainihin maudu'in namu shine bambanci. Masu kallo za su so su ji bambanci tsakanin ƙungiyoyin sa kai da kuma gwamnati.
To jama'a, assalamu alaikum. Wannan maudu'i kusan gaskiya batu ne mai matukar amfani, musamman ma a wannan lokaci da muke yanzu, da in muka yi la'akari za mu ga akwai yawaitar kafuwar su waɗannan ƙungiyoyi ɗin na sa kai. Za mu ga gaskiya akwai su sosai sosai, musamman ma a cikin wannan zamani ana yawan kafa su kuma suna yin ayyuka mabambanta. To amma gabanin mu tsunduma a cikin batun na mu bambance tsakanin ƙungiya ɗin da gwamnati, zan so mu fara kallon menene ma ita ƙungiya ɗin akanta. Wanda kuma idan an ce ƙungiya, haɗuwa ce ta mutum ɗaya zuwa biyu ko kuma fiye da haka da suke da wata manufa ta kawo ci gaban al'umma. Shine abin da ake nufi da ƙungiya, wanda mutum fiye da ɗaya, biyu har zuwa abin da ya wuce haka za su zo da manufa ɗaya ta kawo ci gaban al'umma, sai kuma mai ce sun zo sun kafa ƙungiya wadda za su zo sanya mata suna, a yi mata rajista ma a wasu lokutan, ta kuma dinga yin ayyuka don hidimta ma al'umma. To kafin mu tsunduma kuma ɓangaren abin da ya shafi shi kuma aikin gwamnati, menene ayyuka da gwamnati ya kamata ta yi, shine ita ƙungiya ɗin nan idan mutane suka kafa ta, za ta ringa yin wasu ayyuka ne na taimaka ma al'umma. Tunda bambancin gwamnati da ita ƙungiya din idan muka kalle shi shine ita ƙungiya ana kafa ta ne domin a yi complementing effort na gwamnati, a taimaka ma ƙoƙarin gwamnati a wasu lokuta, ko kuma ana kafa ta ne domin ta yi bridging gap da ke akwai tsakanin gwamnati da al'umma. Akwai kungiyoyi, a misali akwai irin haka communities wanda muke da su, zamu ga they are marginalized ko kuma zamu ce they are vulnerable, musamman ma a cikin karkara da sauransu, wanda idan sun yi magana ba lallai bane ya isa inda ya kamata. To amfanin ƙungiya a wannan wurin shine ta shiga ta zakulo koke na al'umma, bukatu na mutane, abubuwan da mutane ke bukata, musamman ma a karkara, sai su kawo ma gwamnati cewa mutanen da ke wuri kaza ko kuma al'ummar yanki kaza suna da bukata da kaza da kaza da kaza, sai gwamnati ta yi. Waɗannan abubuwa guda biyu su ne ayyuka ko kuma dalilai da yasa ake kafa gwamnati. Na farko, domin ta taimaka ma ƙoƙarin gwamnati, ayyuka da gwamnati take yi su taimaka su yi complementing effort na gwamnati. Abu na biyu kuma shine su bridging gap da ke akwai tsakanin al'umma da gwamnati, waɗanda idan sun yi magana gwamnati ba za ta iya ji ba, su waɗannan ƙungiyoyi ɗin sai su yi. Shine wannan. Idan kuma ba kalli kamar misali ɓangaren samun kuɗin shiga ko kuma irin ayyuka da ya kamata a ce ita ƙungiya ta yi, gwamnati tana da hanyoyin da take samun kuɗin shiga. Alal misali, kama daga haraji dinnan da ake biya da kuma kuɗin shiga da take samu daga 'yan kasuwa da sauran al'umma, wanda har ma'aikata ma suna biya irin harajin nan na tax da sauransu. Ita shine kuɗin shiga da gwamnati take samu take yin ayyuka. Shi ya sanya yake da bambanci tsakanin aikin gwamnati da aikin ƙungiya. Ayyukan da gwamnati take yi, ƙungiya ba za ta iya yi ba. Kaɗan ne ciki wanda gwamnati za ta yi, ita ma ƙungiya za ta yi. Amma mafi akasari ita kuma ƙungiya za mu ga cewa waɗanda suka kafa ta su ne daga ajihunsu suke fiddo daga cikin kuɗaɗensu suke yin waɗannan hidima ɗin. Wala Allah suna iya cewa dues ne duk bayan lokaci zuwa lokaci, kila ƙarshen wata ko kuma abin da ya wuce haka, za su ce to kowane memba zai ba da wani contribution na wasu 'yan kuɗi haka.
Wanda su suka yarjejeniya, suka yadda kowa zai ɗauki wannan kuɗi ya bada, da shi ne za a yi ma al'umma hidima. Ko kuma irin corporate social responsibility ɗin nan, kamfanin nuka, kamfanin mai ne, makaranta ce, gidan biredi ne, irin abin da ake kira da corporate, ban sanya fassara shi wannan corporate social responsibility din yake ba da Hausa. Za mu ga dai wani tsari ne wanda kamfaninnika ko kuma ma'aikatu suke yi don tallafa ma community din da suke a ciki. Kamar misali, in muka ɗauki kamfaninnika na mai, za mu ga cewa suna da wani ɗan tallafi da suke bayarwa ga unguwa wadda a nan ne suka kafa wannan kamfani nasu don a hidima al'umma ƙarƙashin shi ɗin nan. To ƙungiyoyi sukan yi amfani da wannan dama ta corporate social responsibility ɗin nan su nemo taimako a wurin waɗannan masana'antun, wurin waɗannan kamfaninnika, domin tafiyar da ayyukan ƙungiyoyinsu. Ko kuma akwai mutane waɗanda suke irin haka philanthropist, mutane a cikin al'umma wanda suna da hali, Allah ya wadata su, sukan fidda wani abu cikin dukiyoyinsu shi ma su tallafa ma ƙungiyoyi su ayyuka. Za mu ga wani lokaci ba kasafai ba ne ba a ƙungiya takan yi irin capital project ɗin nan, babban aiki wanda yake ya shafi misali kamar a physical abu na a zo wanda ko gini alal misali, a ce ta gina wata makaranta. Abu wanda yake a bayyane, thank you very much. Ba ko da yaushe ba ne ƙungiya take yin iya wannan, sai dai ita me ta yi facilitating abu ko kuma ta yi advocacy. Kila misali wata doka ce ake so a yi ma mutane wadda za ta taimaka ma wasu daga cikin mutane wanda suke marginalized. Ita ƙungiya tana iya ta rubuta ma majalisa, ko kuma ita ta rubuta ta je ga wannan hukuma wadda take da alhakin yin wannan doka din, ta ce mata mutane kaza suna buƙatar kaza kaza kaza, ga koke na al'umma. Ko kuma misali an shiga wani ƙauye ko karkara ko kuma cikin gari ma, cikin birni, sai aka ga kila wani wuri hanya ce ke babu, ta lalace, misali matsala ce ta ruwan sha, asibiti ce ke buƙatar gyara. Duk ƙungiyoyi sukan yi irin wannan, sai su rubuta ma hukuma wadda ya dace domin ta zo ta yi, saboda ba lalle ba ne ba a ce duk irin waɗannan matsalolin suna koma ma gwamnati ba. Irin wannan ba lalle ba ne a ce sun san da su, tunda gwamnati ai ba mutum bace da za a ce ta shiga ko ina ba. Yawa, to shine amfanin ita ƙungiya a taƙaice. Na farko, ana yin ta don ta taimaka ma ƙoƙarin gwamnati, ayyuka da gwamnati take yi, ta tallafa, ta ba da gudunmuwa wurin ganin cewa an yi su.
To Comrade, ban datsi numfashin ka ba, kuma domin masu kallon mu su fahimta, akwai wasu ayyuka wani lokaci da duk za ga shi musamman mutanen da ke cikin karkara, lunguna da sako, wanda ka ce da zo kawai da wannan kalma ta Turanci cewa an marginalizing su, wato an maida su kamar saniyar ware, kuma al'amuran cin gaba ba su saurin zuwa gare su. To za su daɗe ba su fahimci menene haƙƙi da ya rataya kan gwamnati ba, kuma menene dalilin assasa su irin wannan ƙungiyoyi na sa kai da muke magana a kai.
Wato yawanci shi ya sanya zaka ga ƙungiyoyin idan an yi su ba su cika zama a cikin birni ba kaɗai, sukan shiga ƙauyuka da kuma irin haka garuruwa waɗanda suke na karkara. Akwai misali, yawanci dai idan aka yi ƙungiya zaka ga ana akwai thematic areas of operation, misali nau'uka na abubuwa wanda za ta iya yi. Watakila za ta ce advocacy ne kaɗai za ta dinga yi, wata kuma za ka ga kila a ciki akwai empowerment, irin tallafi da za ta dinga badawa. Wata kuma za ka ga kila akwai community engagement, a shiga a zauna a gana da al'umma, a ji menene korafe-korafensu, menene kuma abubuwa wanda suke buƙata, menene abu wanda yake ci masu tuwo da ƙwarya, da zummar a kai kokensu inda ba su iya zuwa dan a taimaka masu.
Wasu kuma faɗakarwa ne.
Wasu kuma faɗakarwa ne. Misali, idan muka ɗauki kamar irin wannan ranaku da ke akwai na United Nation, a ce yau ranar yaƙi da cin hanci da rashawa, ko kuma kamar misali yau 8 ga wata, yau 8 ga watan March, ko ranar mata ta duniya. To yawanci mafi yawan ƙungiyoyi sukan riƙa amfani da waɗannan ranakun domin su riƙa creating awareness, suna wayar ma mutane kai akan matsaloli da ke damunsu. In misali ka ɗauki kamar ranar cin hanci da rashawa, za ka ga cewa ƙungiyoyi irin namu sukan shirya taron gangami don wayar ma mutane kai akan a fahimci menene cin hanci da rashawa, menene illolin shi, da kuma yadda za a bi a magance shi a cikin al'umma. Kamar misali, idan ka ɗauki matsalar shaye-shayen miyagun ƙwayoyi, ko kuma in ce ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da ya yawa a tsakanin al'umma yanzu, akwai rana da ita ma wannan hukumar a Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware na yaƙi da wannan Mummunar ɗabi'a. To za ka ga ƙungiyoyi irin namu da sauran ƙungiyoyi su ma sukan ɗauki wannan rana su yi taron gangami, a zagaya cikin gari lungu da saƙo, a wayar ma mutane kai su fahimci cewa ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ba abu ba ne mai kyau. Wannan shine kaɗan daga cikin abubuwa da ƙungiyoyi suka riƙa amfani da su domin isar da saƙo ga cikin al'umma.
Kamar in na fahimce ka, a ƙungiyoyi dai musamman wa'anda aka assasa daga cikin al'umma, don ka san ƙungiyoyin sun kasu kashi kashi. Akwai ƙungiyoyi da ake assasawa wanda wato cikin al'umma su za su kafa ƙungiya ta yin wani al'amari wanda suke son su taimake keniya, wato irin abin na hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, na kuma kada a tsaya zaman jiran gwamnati. To sannan kuma akwai ƙungiyoyi wa'anda ainihin daga cikin kuma ma'aikatu na gwamnati kuma ake ƙirƙira ƙungiya. To menene ke kawo wannan, ko kuma menene ya bambanta wa'annan ƙungiyoyi da su wa'ancan? Yawanci za a ga ko za su bi haƙƙi ne na ma'aikata, ko kuma in gwamnati ta taho za ta yi wani abu a aikace wanda suke ganin ya saba ma doka da ƙa'ida, za ga sun tashi tsaye, su tashi su ga cewa lalle ba su ba da dama ba aka yi wannan abu in har zai cuta ma al'umma.
Na'am, to kamar ƙungiyoyin da muka fara magana a nan shine irin ƙungiyoyi na sa kai, irin community self help organizations ɗin nan, duk dai abu ɗaya suke nufi, ko a ce community based organization, ko a ce civil society organization, ko a ce non-governmental organization, ko a ce non-profit organization. Za mu ga dai duk ƙungiya dai ɗaya ce, aikin da ake yi don al'umma. Wannan kuma wadda kake magana su ne kamar pressure groups kenan, ko kuma in ce trade union organization, wanda kamar ku 'yan jarida yanzu ai kuna da RATTAWU ko ta gamayyar ma'aikatan rediyo da talabijin. 'Yan jarida kuma baki ɗaya suna da irin su NUJ ɗin nan, Union of Journalists. Malaman makaranta suna da tasu da teachers, irin malaman jami'a suna da ASUU, malaman polytechnic suna da ASUP, da har ma ƙungiyoyin abin nan likitoci da sauran ma'aikatan lafiya. To irin waɗannan ƙungiyoyin su kuma a gaskiya suna da bambanci da irin waɗannan wanda muke magana namu, saboda mu waɗannan namu na sa kai ne, mutum ya sa kan shi. Su kuma waɗannan trade unions organization, wanda dukansu sun zo ƙarƙashin Labour Congress ne ko Nigerian Labour Congress, ƙungiyar 'yan kwadago, duk wanda yake ma'aikaci to dole ne yana da affiliation da ɗaya daga cikin waɗannan ƙungiyoyin, wanda su ne za su tuntuɗa shi. Har amfaninsu a al'umma shine su kare haƙƙi da kuma buƙatu na ma'aikatansu ko kuma buƙatu na mutanensu. Tunda misali yanzu za mu ga cewa malaman jami'a suna da ƙungiya tasu, duk wani haƙƙi na malaman jami'a yana ƙarƙashin wannan ƙungiya ta ASUU. Idan ASUU ta ce kada a fito aiki, babu ma'aikacin jami'a wanda zai fito, saboda ƙarƙashin wannan ƙungiya yake. Amfanin su kuma waɗannan ƙungiyoyi domin su kare haƙƙi da kuma muradu na mutanen su. Gaskiya su suna da bambanci da irin wannan namu. Su za mu ga cewa har suna ma da dama da za su yi yajin aiki, sukan yi kuma me zan ce, fito na fito kenan da gwamnati a wasu lokuta. Gwamnati ta ce ga abin da take so, su ma su ce a su ba haka suke so ba, ga abin da suke so. Dole kuma misali wani lokaci a kira wasu a zo a zauna. A dokar ƙasa ta ba da dama a kirkiro su, dokar ƙasa kuma ta ba su dama su ma ta su fito su kare haƙƙi da kuma sauran buƙatu na ma'aikatansu. Gaskiya suna da bambanci da namu irin waɗannan ƙungiyoyin.
Masu kallo da sauraron mu, kada a shafa'a, kuna sauraron gidan talabijin ne da rediyo na Safalma, kuma cikin tattaunawa mu ta yau a cikin shirinmu na Da Na Gaba muna tattaunawa ne da Comrade Yahaya Said Lugga, wanda ɗan ƙungiyar nan ce ta Katsina Peace, wato ƙungiyar da ke fafutukar kawo ɗorarren zaman lafiya da kuma ci gaban al'umma mai ɗorewa. Comrade, ina son cikin bayananka kamin mai ban kwana da masu kallo da saurari, a yi masu jan hankali saboda a gane muhimmancin ƙungiya kuma me yasa ake kafa ƙungiya.
To alhamdulillahi. To da ƙarshe zan yi kira da ga mutane, musamman 'yan uwana matasa, da kan cewa gaskiya mu fahimci cewa ƙungiya tana da matuƙar muhimmanci ga al'umma, domin kafa ƙungiya yana taimakawa wurin magance da yawa daga cikin matsaloli. Alal misali, in muka ɗauki matsala ta ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da ke wanzuwa yanzu tsakanin matasa, za mu ga yawaitar ƙungiyoyi waɗanda ke Yaƙi da wannan mummunar ɗabi'a, suke kuma wayar mu mutane matasa kai akan su fahimci illar shan wannan ƙwayoyin, yana taimakawa sosai wurin rage irin wannan matsalolin. Hatta kuma za mu ga irin domestic violence da ke akwai yanzu a zamantakewa mata unguwa haka, duk yawaitar ƙungiyoyi waɗanda ke faɗakar da mutane, suna wayar masu da kai akan irin waɗannan matsalolin, shi ma yana taimakawa. Sai dai kuma wani ƙalubale guda ɗaya da zan so in faɗi shine, a duk lokacin da aka kafa ƙungiya, yana da kyau a tsaya ga wannan aim ɗin da aka kafa ta don shi. In an ce yau misali za ta dinga wayar ma mutane kai ne akan muhimmancin ilimin 'ya'ya mata, to ta tsaya ga nan kawai. Ya zama na cewa abin da kawai aka santa da shi shine wayar ma mutane kai akan misali ilimin 'ya'ya mata din. Idan akan yaƙi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ne za ta yi, ita ma ta tsaya akan wannan ne za ta yi. Idan akan wayar ma matasa kai ne ko kuma al'umma kai akan mahimmancin fahimtar demokradiyya da shiga harkokin siyasa ne, ita ma a yi. Idan kuma ta siyasa ce aka kafa baki ɗaya, ita ma a bata ta yi wannan. Wani lokaci cakuɗa abubuwan da yawa yakan sanya sai kaga an sabka daga layi. Babban makasudin da yasa aka yi ƙungiya din ba a cimma abin ba. So wannan ne nake kira. Kuma yana da kyau gaskiya a yi musu rijista, saboda babu ƙungiyar da za ta yi aiki yadda ya kamata ba tare da tana da rijista ba. Ai za rijista a mataki na jiha ko kuma a matakin tarayya ƙarƙashin hukumar nan ta Corporate Affairs Commission.
Masu kallo da sauraron mu kuma, duka-duka a nan za mu naɗa ragamar shirin. A madadin gidan talabijin da rediyo na Safalma, wanda ni Sani Garba Riko na shirye shirin na gabatas. A tare mu a bisa shafukanmu na yanar gizo-gizo, WhatsApp, Instagram da dai sauransu. Assalamu alaikum.